Shugabanci ni'ima ce. Ma'anan ni'ima shine abin da za a yi maka wanda ba a yi wa wani ba. Musulunci ni'ima ne don ba wa kowa aka yi ba. Arziki ni'ima ce don ba wa kowa aka bayawa ba. Ilimi ni'ima ce don ba kowa aka bawa ba. To haka shugabanci, ko da na matarka ne, ni'ima ce don wani bai da ita. Wani har ya wayi gari, har gari har rana ta faɗi ba wanda zai ce ina kwana, sai dai ya gaida wani. Suna nan da yawa a duniya. Wani tun ya wayi gari har rana ta faɗi ba wanda zai aika, sai dai shi ya aike shi. Kasan ni'ima ce. Wani har ya wayi gari har ya tashi ba zai saya ya bayar a ci ba, shi sai dai a saya a dafa, ya wanke biyar, ya wanke 10, ya tsoma biyar, ya ci a matsayin tun yana cin na wajibi har yana cin na sadaka har yana cin makaruhi. Akwai irinsu da yawa, wa ma aktharahum. Ni'ima ce idan ka kai lokacin da ga wata ko wani ko wasu a ƙarƙashinka. Shi yasa Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama abinci kawai ya ci fa bayan yana jin yunwa, amma sai ce wa Abubakar da Umar, wannan ƙoshin da yanzu muka yin, wallahi sai Allah ya tambaya a ranar kiyama. Suka ce ƙoshi kaɗai na rana ɗaya? Ya ce mutane nawa ne yanzu suke jin yunwa kuma za su ci gaba da ji bayan ku kun ƙoshi? Yanzu kun manta da maganar yunwan da, sai dai ku tuna da me za ku yi a nan gaba. Amma wani har yanzu zai ci gaba da yunwar. Duk lokacin da ka ɗaga wata loma za ka sa a bakinka, ka tuna wani kuma yanzu lomar da ke bakinsa ne ma yake amayewa. Ga abincin amma bai isa ya ci ba, tayu sai dai a ɗura masa ta jikinsa, a ɗura masa jini, a ɗura masa ruwa. Wani kuma zai iya cin amma babu. Sai ce wannan abincin da kuka ci sai an yi tambaya. To a yi tambaya akan tuwo da miya, sai a bar tambaya akan mata da 'ya'ya da iyaye da maƙota da ma'aikatan da suke ƙarƙashinka. Ballantana kuma idan an haɗa da sauran amanar, amanar mutunci, amanar dukiya, amanar lafiya, amanar rayuka. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Amanar Allah ce. Kuma kowa a cikinmu shugaba ne a daidai gwargwadon iya matsayinsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahih Muslim, ya ce kullukum ra'in, dukkan ku shugabanni ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa sai an tambaye shi akan nasa shugabancin. Mutumin da yake sama shine shugaba wanda yake riƙe da gwamnati da waɗanda suke taimaka masa. Ƙasa da shi shine shugaba mai shugabancin family, shine uba ko mai gida. Mai binsa ita ce diputinsa a gida, ita ce matarsa wadda take kula da harkokin cikin gida idan baya nan. To ‘ya'yan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma shugabanni ne akan abin da aka sa su. Yaro ƙarami ai za a aike shi ya je ya sayo, yadda aka bashi haka yake saye. Idan ya saya, in akwai canji yana kawo canjin. Idan aka bashi wani abu a ce ya kai wa wane, yakan kai irin yadda aka bashi. Kowa a cikinmu mai amana ne, kuma Allah sai ya tambayi amanar kowa. Don haka wannan hadisi yana nuna mana cewa dole sai an cika ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine mutum ya zama bisa cancanta ne ya karɓa. Sannan ɓangare na biyu shine ya yi abin da ya dace. Menene cancanta akan shugabanci? Bari mu fara da shugabancin da ake kira al-ri'asa ko al'imama ko al-mas'uliyya al'amma, ta gama gari, ta gwamnati, ta hukuma. Ta fi girma saboda yawan waɗanda suke subjects a ciki sun fi yawa.
Sannan kamar yadda za a sa iyalanka, matanka su yi layi ana binciken ka, wance ya adalcin ka gare ta, ta koma a zo wannan, sai an tambaye ka dukka afradul usra, matanka, ‘ya'yanka, ƙannenka, marayun da suke ƙarƙashinka, duk wanda ka riƙe a gidanka sai an tambaye ka. Don haka a gidanka akwai mutum 10, za ka ba da account akan mutum 10. To ana gabatar da shugaba a gwamnati saboda shi nasa ba 10 ba ne, ba 20 ba ne, ba 100 ba ne, ba 1000 ba ne. Yawan adadin waɗanda suke ƙarƙashin wanda za su amfana da wannan amana taka, yawan adadin yadda za a yi maka tambaya. Shi yasa idan ka je ranar kiyama za ka ga adalcin Allah. Wane idan an yi masa hisabi ya ci awa 10, misali a ce kowace mata da kowane yaro a cikin familinka duka mutum 10 ne, kowane ɗaya ya ci awa 1, an takaita maka ai, saboda za a ba da labarin tun daga ran da kuka haɗu har zuwa ran da kuka rabu ne. Ya'lamu kha'inatal a'yun, har gatsi ne sai an tambaya. Wa ma tukhfi sudur, da mummunan manufa a cikin ranka game da wane, ko da baka bayyana ba Allah ya sani. Wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, duk sai an yi maka. To in aka gama a ce kowa ya ci awa 1, za ka yi awa 10 ka gama. Wanda yake shugaban gwamnati ko wakili a cikin gwamnati wanda a ƙarƙashinsa akwai population ɗin miliyan 2, miliyan 4 na jiha ko local government, mutum 500,000 ko mutum 100,000, shi kuma awa nawa zai yi? Haka yawan amanarka yawan daɗewarka. Kowa ya shirya wannan daga cikinmu. Don haka abu na farko shine, shin ka karɓa bisa haƙƙi? Karɓa bisa haƙƙi shine ya zama ka san za ka iya kafin ka karɓa, ko kuma kai ka san wane zai iya kafin ka bashi. Da wanda ya karɓa da wanda ya bayar, dukansu za a tambaye su akan wannan abun, saboda manufar ita ce ita amanar ba waye aka bawa ba. Don haka girmanta ya sa duk wanda zai yi alaƙa da ita fa sai ya cancanta. Kai ka cancanta ka karɓa, da ka karɓa ai ba duka za ka iya ba, za ka yi delegation. Wanda ka bashi ya cancanta, sannan shi ma ya san ya cancanta. Wannan duka sai Allah ya yi tambaya a kai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga shi ma Abdullahi ibn daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace ana zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karatu, manzon Allah yana ta bayani ana sauraro, masu rubutu na rubutawa, masu haddacewa na haddacewa. Sai wani mutum ɗan ƙauye ya zo, sai ce, ya Rasulullah, ina da tambaya, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama kan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya rabu da shi, sai ci gaba da karatu. Sai mutumin ya yi shiru, sai da aka gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mai tambaya ne? Ya ce, gani nan. Ya ce, tashin kiyama da kake tambaya, wani tanadi ka mata ne har kake sauri kana so a gaya maka kwanan wata, in buɗe ma timetable ɗin ka gani? Sai ya ce da shi, ai idza duyi'atil amanat fantaziri sa'a. Lokacin da zaka gane timetable ɗin tashin kiyama ya zo gab, shine kaga an fara cin amana. A lokacinsa ana gani wannan abun kamar bako ne, a ce a ci amana. Kowa yana da amana, kuma ko ina kana iya ajiye kayanka, kuma kowa kana iya bashi. Don haka waɗanda suka cancanta su suka fi yawa. Shi yasa har Abu Dhar ya ji zai iya, sai ya ce da shi, idan aka tauye amana to kawai ka jira tashin kiyama. Tashin kiyama ba date za a bayar ba, alamomi za a nuna. So dan aka ba da date, wani zai bari sai ana gobe. Amma aka ba da alamomi, daga kaga alamomin sai ka shafa wa kanka ruwa. To sai ce da shi, wa ma da ya'uha ya Rasulallah, ta ya ne za a yi a tauye amana? Shi bai san yadda ake tauye amana ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan kaga ana ba da matsayi wa wanda bai cancanta ba, to lokacin cin amana ya zo kenan.
Idan kaga ana ɗora wani akan mukami, yana mayata akan sai an bashi, kuma ya san ba zai iya ba, ko ya san wane ya fi shi amma ya ce dole shi sai an bashi, ya iya faɗa da wanin da ya fi shi ma don shi ya hau, saboda wani dalili na manufarsa, ba dalili na manufar ita amanar ba. Ya ce fantaziri sa'a, kawai ka jira tashin kiyama. Jama'a, tashin kiyama ta yi kusa?